Ba a cewa yad'ul yatim, yad'ul yatim, fa dhalika alladhi yad'ul yatim, yad'ul, a'a, yad'ul yatim, yad'ul, ainun tana da shadda. Fa dhalika alladhi yad'ul yatim. ولا يحض على طعام المسكين. يحض ضاد ne, ba a cewa ولا يهل على طعام المسكين. Kuma ba a cewa ولا يهر, yahuru ala ta'amil miskin. Akwai kurakurai masu yawa. Wala yahuddu, kuma ta wala yahuddu ala ta'amil miskin, ko wala yahuddu da dalun, kuskure ne. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. To yanzu za mu ɗauki sura ko da uku a gurguje cikin sura 10, mu rinka ɗiba kaɗan-kaɗan. Kafin mu shiga, akwai tambaya mai muhimmanci da ya kamata a yi bayani. Shin idan limami yana kuskure a cikin karatun Fatiha, ana bin shi sallah ko ba a bin shi sallah? Tunda mun yi bayanin abubuwan da suke zo muna na Fatiha, mun yi bayanin kurakuran da ake aikatawa. To, kuskure kala biyu ne: akwai alkhata'ul khafi, akwai alkhata'ul jali. Shi kuskure kala biyu ne: akwai alkhata'ul khafi, kuskure wanda yake boyayye, in ba mutum mai wato ƙwararre ba cikin karatun Alƙur'ani, ba kowa ke sanin akwai irin wannan kuskure ba. An gane ko? Yanzu kaga wanda zai ce siratal ladina an'amta alaihim, kaga akwai kuskure, amma ba kowa sa akwai kuskure ba, tunda nunun tana daga cikin, ba ta daga cikin huruful qalqala, yayi ma nunun qalqala, ba a ce an'amta. To wanga kuskure la yughayyiru al ma'na, bai canza ma'ana. To in mutum na wannan kuskure, ana iya bin shi sallah. Idan mutum na yin kuskuren da yake canza ma'ana, to nan ya kamata a nabbaha shi ya gyara karatun shi. Misali, mutumin da zai ce siratal ladina an'amtu alaihim, wannan kuskure ne mi jali, domin mutumin da ya ce siratal ladina an'amtu alaihim, hanyar waɗanda ni yi ni'ima gare su, ma'ana ya mai da kai ne Allah kenan. Akwai matsala, malam. To kaga irin wannan, in an ka nabbaha shi cewa yana da kuskure ke gyarawa, bai dace a bi shi sallah ba. Kuma in akwai barazana da za a yi mishi ya gyara, a yi mishi barazana, tunda masallaci dai aikin Allah ne ake yi. Muna ganewa? Babban abin da ke ja muna wannan matsala, waɗanda ke gina masallatai galibi su ba karatu su kai ba. Kuma abu na biyu, sun hisun su kawo nasu, shine problem kin. Ko da bai iya ba, ya gina masallaci, akwai ƙane ne na son masallaci, sai ya bashi. Ko akwai ƙanin mata ta yi alaran ba ƙanin amarya, ko ya ba ɗan garinsu, ko ya ba ɗan ƙabilar shi, ko ya ba ɗan ƙungiyarsu. Problem kin ba wai ka ba naka ba ne a illa, naka in ya iya ka bashi ba matsala ba ne. Kowa na son alkhairi ga kansa, ko haka nan ba ne? In kaninka ya iya, don ka gina masallaci ka bashi, me illa? Amma bai iya ba kuma ka bashi gaba ya taɓata addini, kaga wannan bai dace ba. To wannan shine muke kira zuwa gare shi, al-khata'ul jali, ba abin mutum sallah sai ya gyara shi. In an ka nabba shi kuma ya kiya, tun da kai ba dole na ba sai ka bi shi sallah, sai ka canza masallaci, ko ba ka dan ba ne? Tunda bai cewa dole ba sai ka bi shi. Amma muna kira zuwa ga musamman manya-manyan masallatai da ake ba mutane, ya kamata girman masallaci, in babban masallaci ne musamman na Juma'a, ka gyara karatun ka, kai girman kai. Malam Bahaushe ya ce gyara kayanka ba zai taɓa zama zo ki sauke muraba ba. Mutane ba su gane wannan, sai suna ganin kamar wata illa ce ake musu ko tonon asiri ko abin da ya kama da haka. Ba wannan ba ne. Shi in mun gyara karatunmu, in kaga mutum na jin tsoron baki su zo ga wuri, wala bai karatu ba.
Bari tinƙaho da garinku, garinku ana iya ƙyale ka saboda garinku ne, akwai ƴan uwarka, ba a iya taɓa ka. Amma in ka je garin da ba naku ba, an ka ce ka ba da sallah kuma ka ce baka ba da sallah, nan ko ture mutane ka kai. Wani limami da akwai, ban faɗin garin, shi ko da ya yi latti bai zo ba, in wai iske mutum ya shiga gaba, ture ka shi kai. Wallahi mallam sai ya sa hannu biyu ture kai, ce kai ku saba mutane wuri. To yanzu da mutane sun ka gane shi, akwai ɗanai yanzu an lokaci ya yi an ka tada iqama, mun ga sai a tada iqama, sai a ce ma ɗanai ya shiga. Yanzu da ya to sai shi iske ɗanai, sai ce kai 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 na bai ture ɗanai, sai shiga cikin sahu. Allah sai ce kai kai na, ni har garin na sani kuma na san masallaci amma ban hudi. To waɗanga abubuwa sun cuta muna ƙwarai da gaske. Shi yasa masallacin Juma'a inda aka khutuba ba a nemi wanda ya iya ba, masallacin khamsu salawat na unguwa ba wanda ya iya ake nema ba. Mutum ya zo ya taɓanna saboda yana da wanda ya kare shi. Wannan kuskure ne, mu gyara. In ka san baka iya ba, tun ana gina ma masallaci kafin ma a ce maka liman, to biɗi wani wuri ka je ka gyara karatunka na sallah. Kaga ko da aka cewa za a buɗe masallaci dai ka gyara karatunka. To Allah ya muna mai kyau. Yau za mu ɗauki sura kamar guda uku a gurguje. Sura ta farko, tun da mun ce sura 10 ne, Suratul Fil ko Alam Tara cikin, na'am. A in ba cikin Fatiha ba ne bai bata sallah, sai dai mutum ya gyara, saboda ita Fatiha rukuni ce, sura kuma kamar ba farilla ba ce. Mun gane ko? Sai dai a ce mutum ya gyara kuma ya rinka yin surorin da ya iya. Don wani shi abin da an matsala ta ga daga izib 2 zuwa ƙasa ya haddace shi, ya iya shi da kyau, amma sai ce rena shi za a yi, gara shi rinka shiga Bakara. Muna da masu irin wannan aƙida. Allah, mun gane ko? Aikin nan don Allah ne ake yin shi. Ko hafizin Qur'ani kake, ba a ce kullum ka ja manya-manyan surori ba, ka rinka karanta ko ina Qur'ani. To amma wani in yana hafizin Qur'ani, yalla sai ka bi shi sallah shekara guda baka je ya taɓo ƙasa ƙasan nan ba, don ka arena shi. Ai in hafizi kake, hafizin kake, ko ka karanta sama ko ba karanta saman ba. Allah ya kyauta. Muna buƙatar gyara ne, amma dai wasu abubuwa mun san sai dai matasa su gyara. Don wani ya riga yayi nisa, wani bai ma yadda da kuskure yake yi ba, yana ganin naka ne ma ba daidai ba. Shine matsala din. An gane ko? To kaga kuma baka iya shiryar da kowa, aikinka shine kai nasiha. Eh, mu gyara kawai. Kuma ba dole ba ne sai ka rera muryarka, a'a, karatunka ko kaɗan kaɗan ka ja shi ya heta shikenan. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Me matsala? Ai ba a ce sai ka ɗaga murya ba. To don haka dai mu musamman matasa su muka hi damuwa da su, da ƙananan yara su gyara, saboda shi wani wanda ya nisa ya riga ya yi nisa. An gane ko? Wani kuma shina wani ƙauye na wanda bai da ma wanda zai gyara mai, ko ba haka ba? Sai dai irin waɗanga abubuwan na intanet watakila suna iya ba shi dama ya saurara ya gyara abin da zai gyarawa. To.
Masu karanta kamar suna karanta jarida.
Na'am.
Alhamdulillah.
Ta wannan kuskure na wala tahudduhu haddan in ji Abdullah bin Mas'ud. Ba a jan Qur'ani giriri kamar mutum ya ja Qur'ani alhamdulillahi rabbil mai ma Qur'ani ja guda. Wannan cikin sallar tarawihi da qiyamul layl ba akwai masu yi ma alhamdu shaida guda ba. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Wala tahudduhu haddan.
Da ha babba ne, akwai shi. Waɗannan abubuwan duk muna da su. Gyara ne kawai, sai dai illa man rahimallah. Da ai karatu mai yawa babu ka'ida, gara ai mai kyau da ka'idodi. Yanzu akwai dibikin ana qiyamul layl inda ake sauke Alqur'ani cikin kwana 10, kwana 10 a sauke Alqur'ani. Amma zo ka ji karatun, zo ka ji karatun, ba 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 ba. Mutane sai dai su yi tsaye, Allah ya ba su ladan tsayewa, ba ka majin ana aka karatun. To da ai irin wannan karatun, gara ai izu ɗaya mutum na jin abin da ake karantawa. Mun gane ko? To irin waɗanga kurakuran sai sannu sannu kwatanta ma mutane. Wanda ya ji shi na iya gyarawa ya gyara, wanda bai iya gyarawa ba a cilasta maka ba cewa mutane sai sun yarda da abin da ka faɗi. Ba a ce maka dole sai an yarda da abin da kake faɗa, babu. Allah ya taimake mu. Suratul Fil makkiya ce, cikin tara'if na Larabawa. Masallaci ne aka je da yaro da baban shi aka yi sallah. To limami sai fara da Suratul Baqara. Da ya karanta Suratul Baqara, kasan tsawo gare ta, ya kamata limami ya rinka hankalta ma unguwar da yake. Na taɓa faɗa muku wannan. Da masallaci yanzu kamar masallacin tasha, in kana jan dogagen surori ko da ka waiwaya babu kowa, tunda jiran na aka yi a ƙara sallar mutane su kuma zuwa hada-hada. Muna ganewa a ƙware ma wannan ya yi allihori Alaramma. To liman da ya karanta Bakara, jama'a dai sun gaji. Yanzu gobe za a koma sallah, sai uba ya ce ma ɗan shi mu tai masallaci. Ya ce a ban ban zuwa, Suratul Bakara an ka karanta. Sai ce a babu laihi, yanzu yau Suratul Fil ne za a karanta, Suratul Fil. To mi ab Bakara? To kuma yanzu mi ab Fil? Yaro ce ina baba, an karanta Bakara na sha ya balanta na an zo Suratul Fil. Ya ce ban zuwa, saboda shi abin da yake tunani, tunda an ce Bakar saniya ta, ina ga an karanta giwa. Bai san abin da ake nuhi ba. Al-Baqara suratul lati yuzkaru fiha qissatul Baqara, wa Suratul Fil suratul lati yuzkaru fiha qissatul fil ko ashabil fil. Almuhimmu dai asalin saukarta, in ka diba cikin Lubabun Nuqul da sauran littafan da suke bayani kan asbabin nuzul da sun ka kawo, sun nuna asalin saukarta shine sarki Abraha na ƙasar Habasha da ya zo ya rusa Ka'aba, ko ba haka ba? Tunda ya yi Ka'aba tashi, ya ce mutane su daina zuwa Makka. Ba yanzu ba ne an fara yin Ka'aba ta bogi. Wanga zamanin sai ga mutane wasu ana hajji a wani gari, ana waje wurare daban-daban. Aran ma nan ma cikin Nijar kwani shekarar ga an yi aikin hajji. A ban haɗi ku dai bari, ni dai na haɗa muku cikin Nijar ɗin ga bayan kashe Gaddafi da shi 'yan shekaru kaɗan sai da an kai Ka'aba Libya. An gane ko? Mabannata suna nan masu son su yi wa mutane wurin samun kuɗi, su sa wurin da su samun kuɗi. Abraha sarki ne na Habasha, ya zo ya rusa Ka'aba. Yanzu wannan yana nuna da mulkin Larabawa yana ƙarƙashin Afirka, tunda shi sarki Abraha ba nasu ba ne. To a wannan lokaci daular da ke can tafi daular Larabawa ƙarfi, don haka Larabawa a wannan lokacin ƙarƙashin mulkin baƙaƙe suke. In ba dan da ke ma da Qur'ani ne faɗi wannan ba, kamar da waɗansu masana suke cewa ai da ba za a faɗin wannan ba. Wa tilkal ayyamu tudawiluha bainan nas. Almuhimmu dai Abraha ya zo da giwaye, shine ashabul fil, ya zo ya rusa Ka'aba. Allah kuma ya azabtar da shi tun wannan lokaci. Don shi yasa in ka ga mutum na ƙoƙarin keta alhorma addini, wallahi ya baka tausayi. Mu kafirai da waɗanda suke saba ma Allah abin tausayi ne a wajen mu, saboda mun san da radda Allah ta shi kama su, su ba komi ba ne. To nan abin da nake son in kawo, wani lokaci ana kawo abu a ce asbabun nuzul ne, amma ba sababun nuzul ba ne. Domin amul fil ita ce shekarar da aka fi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai bayan shekara 40 kuma ya zami ya zan manzo. To kuma sai ka kawo sababin nuzul, Kace kissa Abraha ce, to ai wannan lokacin Qur'anin ma bai sauka. Muna ganewa? Ita wannan ba sababin nuzul ba ne, qissa ce murtabita bis sura, qissa murtabita bis sura. Dan wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara aka haife shi, to ai bai zan annabi ballantana a saukan mai da sura har ya zama to sababin nuzul ne. A duba, ina ganin ma cikin ko Jalalai ne na ko kuma abin nan, malamai dai sun nabbaha zuwa ga wannan. Wani lokaci an ce sababin nuzul ba sai ka karanta ka'idodin da ake bi wajen gane sababin nuzulul mubashir. Muna ganewa ko? Kadiba cikin Dirasatun fi Usulit Tafsir da littafai na usulut tafsir, babu asbabun nuzul, za su nuna maka waɗannan ka'ida. Kuma cikin At-Tahrir fi Asbabin Nuzul, wannan doktora da aka rubuta a Saudiya ya kawo ka'idodi wajen babi na dirasar ta'siliya, da kuma asbabun nuzul masters da aka rubuta, ko in ce magister a ƙasar Sudan, Ummu Omdurman, da kuma Al-Isti'ab fi Bayanil Asbab, su ma sun kawo ka'idodin yadda ake ta'amul da asbabun nuzul. Wannan yana da muhimmanci mutum ya fahimci wannan. To shine Allah ce: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Shin baka ga yadda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ubangijin ka da ma'abuta giwa ba? Nan ba ana nufin ya kalla da idon shi ba, dan lokacin da abin ya faru baya nan. Kamar yadda an ka ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, ba ga yadda ubangijin ka da Adawa ba, ai lokacin manzo Allah sallallahu baya nan. Ru'ya qalbiyya ce ko ilmiya. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ba ga yadda ubangijin ka da ma'abuta giwa ba. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, Allah bai sanya makincin su ya koma akan su ba, shine tadlil. Asalin tadlil batarwa, amma na nufin makircin su ya koma mi kansu. Wa arsala alaihim tayran ababil, Allah ya turo musu tsuntsaye jama'a jama'a. Kadiba kalma ta ababil cikin Jalalaini ka gani, wasu sun ce mufrad ce, wasu sun ce la jam'a lahu, wasu sun ce jam'un ne la mufrad lahu, akwai dai maganganu daban-daban. Da kuma cikin Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitabil Maknun da sauran kuma littattafai. Jama'a jama'a, tarmihim bi hijaratin min sijil, suka yi jifa su da duwatsu min sijilin, waɗanda suke na sijil. Malam Abdullahi, taɓo ko caɓo ko laka, amma ba laka ba irin wannan laka irin wanda sun ce ta wuta ce, kamar yadda an kai mutanen Annabi Lut. Sijil shine at-tin, sai kai tafsirul Qur'an bil Qur'an. Mutanen Annabi Lut, Allah ce falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijilin mandud. Ai mutanen Annabi Lut ne ko? To sai Allah fassara shi cikin Zariyat, ko ya kawo kalmar da ta fi sijil fitowa a fili. Qala fama khatbukum ayyuhal mursalun, qalu inna ursilna ila qaumin linursila alaihim hijaratan, to shikenan, min tin. To min tinin min sijil, shi din dai ne, kissa guda ce. Faja'alahum, sai Allah ya sanya su ka asfin, kamar karan karmami, ma'kul, wanda an ka canye, ismul maf'ul na, sai an ka malamai suka ce wanda an ka tattaka. A'a, asalin shi wanda aka canye ne, ma'kul ne. Amma saboda in dabba ta ci abinci kara ta ƙarimi take musu, tattaka su ta kai. To bari mu gani. Alam tara, kuskure na farko, wasu na karantawa alam tara su ƙara alif, tare da cewa lam harfu jazmin ko tara fi'lun mudari'un majzumun bi lam wa alamatu jazmihi hadfu harfil illa. Alam tara, alam tara, ba a ce alam tara. Wannan shine ghalib na lughat al-arab, sai dai lugha wasu can ashawat min al-lughat. Na'am.
Akwai masu sa maddi sama mim alam.
Eh.
Masu yin gunna sama mimun alam.
Eh, su ce alam tara, wannan kuskure ne. Alam tara ne kawai, babu wani abin nan. Al-izhar ash-shafawi. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka, ba a ce kayf fa'ala, duk da cikin qira'a ta Susi suna da idghamul kabir, kayf fa'ala. Alam tara kaifa, ba a ce kaifa. Kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, sadun ni, ba a ce bi ashabil fili, wani ma sinin yake kuma mai shadda, ashabil fili, an gane ko? Wani kuma ya ce bi ashabil fil bi sin, wannan khata ne. Bi ashabil fil, bi ashabil fil, kuma ba a ce bi ashabil hil.
Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, dadun ne, muna da kuskuren dadun. Wasu ce alam yaj'al kaidahum fi tarlil, wasu kuma su ce fi tadlil, ko ba haka ba? Wasu kuma su ce Allah fi tadlil, a dadun ne, fi tadlil. Wa arsala alaihim tayran ababil, ba ce wa arsala alaihim, tunda ba kira a hamza bace. Ilaihim alaihim hamzatun wa ladayhim jami'an bi dhamm al-ha'i waqfan wa mawsila, inji Imam Shatibi. Shi hamza shi yake karanta da wannan hum, amma sauran qurra him. Tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka asfin ma'kul. Warshe na karanta makul, wannan babu matsala dan mutum yana karanta da Warshi in kaji ya ce makul, sai dai ba a cewa faja'alahum ka asfin ma'akul ga masu karantawa da ba abin nan ba, saboda sai ka iske mutum ya yi ma alhamza, a'a, alhamza fatha, farko ya ce faja'alahum ka asfin ma'kul, sai ka ja ce faja'alahum ka asfin ma'akul, ma'akul. Wannan kuskure na. Wani kuma kalkala zai ma alhamza ya ce faja'alahum ka asfin ma'akul, ma'a. To sai mu karanta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Faja'alahum kuma suna ta faja'alahum, ba faja'alahum ba ne, faja'alahum, ja'ala kowanne fatha gare shi. Sura ta biyu sai suratu Quraish. Li'ila fi Quraish. Kuskure na farko, wasu lamun tana da kasra fataha suka yi, la'ilahi suka cewa la'ilahi, astaghfirullah. Li'ilafi kuma fa'un tana da kasra, ba a cewa la'ilahi, domin wasu fa'un ha'un suke mai da shi. La'ilahi quraishin, Quraish ba a cewa Qurais, shinun daban sinun daban. Ilafihim ba a cewa ilahihim, ilafihim. Rihlata shita'i, ha ƙaramina, rihlata ba a cewa rihilata da ha babba, kuma ba a yi ma ha ƙarami ƙalƙala a ce ilafihim rihilata, rihilata, a rihlata, rih sai an ɗaure shi. Ilafihim rihlata shita'i was-sayf ba a ce rihlata sita'i, sita'i a mai da shinun ta koma sinun. Ilafihim rihlata shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha albayt. Falyabudu ba ta falyabudu, fa fa, wato in ka ce fal ma'ana haƙora waɗanga ba su taɓo tsinin halshe ba, tsinin leɓo, abin ga tsakiyar leɓe ko leɓo. Fal sai ce fal. Falyabudu rabba hadha albayt, rabba hadhal zalun ne, kun san babu da zalun, ba a ce falyabudu rabba hazal bait, hazal da zayun, a'a za tsinin halshe yana tasowa ya taɓo nan haƙora waɗanga na gaban baki nan. Za za. فليعبدوا رب هذا البيت، هذا ذا ذا با هذا البيت با. الذي أطعمهم طاء با أتى أطعمهم كوكما أطوى أطوى طوى با طوى بني طا طا. الذي أطعمهم Ato qalqala, ba a ce at'amahum haka yake rubuce, akwai qalqala. Alladhi at'amahum min ju' ju' ba a ce min zu', a mai da jimun ta koma zayun. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, khawf ba a cewa min kawf, ko wa amanahum min hauf, ko kuma a hiddo tanwini wa amanahum min haufin. Yaw, Allah ya samu gani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraish إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Allahu Akbar.
In kuma kana jan maddul arid sukunu huɗu, sai ka ja shi huɗu. Wannan bibiyi ne mun ka ja shi. Misali, Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraish إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Allahu Akbar.
Sai sura ta uku a gurguje, ita ce suratul ma'un. Ara'aita allazi yukadhibu bid-din, afwan, li'ilafi Quraish, saboda sabon quraishawa. Ma'anar surat, saboda sabon quraishawa an kai mi, malamai sun yi maganganu masu yawa, kadiba cikin littafin tafsiri maganganu sun yi 10, saboda an buɗa da dalili saboda sabon quraishawa. Shi yasa waɗansu sun ce saboda sabon quraishawa Allah ya halakar da su Abraha, wasu sun ce a'a, falyabudu rabb hadha albayt, an gane ko, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin li ila fi Quraish. Sun ce at'amahum li ila fi Quraish shine ta'lilin sa. Akwai maganganu masu yawa. To kaga Allah ce saboda sabon quraishawa, sabon da sun kai rihlatash shita'i, balaguran da suka yi lokacin sanyi, wasaifi da lokacin zahi, falyabudu rabb hadha albayt, su bauta ma ubangijin wannan daki ko wannan gida. In ka ce daki, masallaci, tunda Ka'aba tare da masallaci take, kenan ɗakin Allah ne ko kuma su bauta ma ubangijin wannan ɗaki shine wato Ka'aba. Kaga waɗanda suke kamar turawa da suke yadawa ai musulmi suna zuwa suna bauta ma katanga. A'a, mu ba katanga muke bauta ma ba, Allah ne ya umurce mu mu je wannan wuri, wal yatawafu fil baitil atiq. Da Allah bai ce aje can ba, da ba za mu je ba. Alladhi at'amahum min ju', Allah shine ya ciyar da su, ma'ana ya ba su abinci, ya wadatar da su daga yunwa, wa amanahum min khawf, kuma Allah ya amince musu daga tsoro. Waɗannan suna daga cikin abin da ya sa kabila ta Qurayshawa da Makka, Makka ta zan ummul qura, ta samu ɗaukaka, kuma Qurayshawa sun ka samu mi ɗaukaka akan sauran Larabawa. To kaga Allah ya haɗi dalilai guda biyu waɗanda da su ake fara samun ci gaba tun kahin zuwan waɗanga turawa su yi zancen development, shine a samu abinci ya wadata, sannan a samu mi zaman lahiya, tsaro kenan. To in waɗanga sun ka samu, babu ci gaban da ba za a samu a duniya ba. Shi yasa turawa su yanzu ƙasashen su kun ga suna kula da abincin da al'umma su take ci, kuma sun tsare ƙasashen su. Amma sauran ƙasashen mi suke so? A rasa abinci, a rasa tsaro, saboda sun san in dai har sun ka sabbaba maka, kuma da guda ya gushe guda na gushewa. Da zaran babu abinci, to yanzu da makamai na yaɗuwa, yan fashi na yaɗuwa. Da zaran kuma tsaro ya taɓarɓare, kaga babu zance a samu abinci. To shi yasa kullun turawa suke ta ƙoƙari Su hana sauran ƙasashe zaman lahiya, su hana su abinci. Kana ji ana crise alimentaire, da gangan suke yin wani abu. Me yasa? Saboda ba su san in kai ka zauna lahiya kenan zaka samu ci gaba. Ga Qur'ani ya faɗi wannan, amma gashi nan sai ga ba kowa yake kula da wannan ba. Allah ya kyauta. To sai sura ta Suratul Ma'un, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din. Ara'aita, ko cikin tafsirin da gabata mun yi bayani, tana zakkuwa da ma'ana akhbirni kenan, ka bani labarin allazi, zalun ne, ba a ce allazi, da allazi da allazina da allazani, al-asma'ul mawsula da zalun ne. Mutanen mu kuma da zayun suke karantawa. Sai ka ji mutum ya ce, duk da yake Warshi na karanta araita allazi ba tare da ce ara'aita ba, nan ba kuskure ba ne, qira'a ce, ko mu ce abin da riwaya ce ta Warshi. Ara'aita alladhi yukazzibu, shi ma nan zalun ne, ba a ta yukazzibu, yukazzibu bid-din. Sai fa zalika alladhi, zalika nan ma zalun ne. Duk inda kaga zalika da zalikuma da zalikum duk da zalun ne, amma mutanen mu da zalun suke karantawa zalika. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din.
Araita.
Araita nan mun kace Warshi ne, ba mun yi bayanin wannan aran ma. Fa zalika alladhi yad'u al-yatim, ba ta yad'u al-yatim, yad'u al-yatim. Fa zalika alladhi yad'u al-yatim, yad'u, a yad'u al-yatim, yad'u, ainun tana da shadda. Fa zalika alladhi yad'u al-yatim. ولا يحض على طعام المسكين. يحض ضاد ne, ba ta ولا يهل على طعام المسكين. Eh, kuma ba ta ولا يهر, eh, yahuru ala ta'amil miskin. Akwai kurakurai masu yawa. Wala yahuddu, kuma ta wala yahuddu ala ta'amil miskin, ko wala yahuddu da dalun, kuskure ne. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Sai ai hattara, lamun kinnan ta alif allamul qamariyya, da yawan waɗansu, musamman waɗanda suke ganin suna karatu a islamiyya, sai ka iske kalkala suke mata. Wala yahuddu ala ta'amil miski, ta'amil miskin, mili mili, lamul qamariyya ba ai kalkalta duk inda ta zo cikin Qur'ani. Fawailun lil musallin, ba a cewa fawailun lil musallina. In ka ce sai ce a haka shi ke rubuce wailun lil musallina, ba ka gani? A'a, akwai abin da ke kira al idgham bi ghairi gunna, tanwini ya zo, lamun ta zo bayan shi. Shi yasa wajen ma kiran sallah, ashhadu an la ilaha, ai asalin shi an la ilaha, amma in za a hada za a ce Allah ilaha. To dan haka ba a cewa fawailun, fawailun lil musallin, sadun, ba a cewa lil musallin bisin. Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina zalun ne, za za za, ba a cewa allazina. Alladhina hum an salatihim, ba a cewa an salatihim da sinun, an salatihim da ainun kuma, ba a cewa an salatihim, an an bil ain. Alladhina hum an salatihim sahun. Alladhina hum, nan ma alladhina, alladhina zalun ne, ba a ce allazina. Alladhina hum yura'un, nan maddu alwajib almuttasil, ba a jan shi harakatai, ba maddu tabi'i ba ne. Amma wasu ce alladhina hum yura'un, yura'un, la, alladhina hum yura'un. Sai kuma ba a cewa yura'un, ba ainun bace, alhamza ce, yura'un. Sai kuma wa yamna'una al-ma'un, nan kuma duk ainun ne, ba a cewa, wasu ma kalkala suke manunun, sai ce wa yamna'una al-ma'un, ya ne, ya ne, a a yan yam, ba a cewa yame yamna'una al, ba yamna'una ba ne, yamna'una yamna'una al-ainun, yamna'una al-ma'un, duka ainun ne. Sai kuskure guda za mu faɗe shi, sai mu karanta surar mu tsaya nan. Masu fitar da wasali ƙarƙashin ayoyi, Wannan shi ma kuskure ne wanda haka yake, waɗansu busan ƙa'ida ba ta karatun Alƙur'ani, busan cewa ba ga ƙa'idar karatun Alƙur'ani da kuma Larabci, al'arab la tabda bi sakin wala taqifu ala mutaharrik. Sai ka ji ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili, alam yaj'al kaydahum fi tarlilin wa arsala alaihim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijilin faja'alahum ka asfin makuli. To, li'ilafi quraishin ilafihim rihlatash shita'i was-sayfi falyabudu rabb hadha al-bayti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-dini fadhalika alladhi yad'u al-yatima wa la yahuddu ala ta'amil miskini fawailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'una. Shi ne sai ya faɗi watsalin wannan akhta ne duka. Gaskiya jama'a, mu yi ƙoƙari mu gyara, saboda alal aqall ibada muke yi ma Allah, kuma duk girmanka, duk matsayinka, zaka haɗu da Allah. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Allahu Akbar.
Maddu al'arid lissukun, in kana jan shi biyu biyu ba sai ka abin nan ba. In kuma kana ja huɗu, kamar da abin da muke ba da, muke zan ba da misali. Bismillahir Rahmanir Rahim. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Allahu Akbar.
Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.